Jirgin sojin Najeriya ya jefa bam kan masu taron Maulidi a jihar Kaduna. Ana cece-kuce kan neman hana ƙananan hukumomin Najeriya kuɗaɗe kan rashin zaɓe. An gudanar da zanga-zanga kan ɗaukar malamai a jihar Jigawa. UNICEF ya ce bam na tashi a kudancin Gaza a kowane minti 10. Ana taƙaddama tsakanin Venezuela da Guyana kan kafa sabuwar jiha.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci.
Kanun labaran kenan. Masu kallo da sauraron mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokacin da muke kawo maku cikakkun labaran duniyar a Fara'a TV na barka da rana. To sai ku gyara zama domin kallo da kuma sauraron cikakkun labaran tare da ni Nafisa Ibrahim Hassan Gusau. Wani jirgin soji ya jefa bam a kan masu taron Maulidi a yankin Tudun Biri da ke ƙaramar hukumar Igabi a jihar Kaduna. Aminiya ta gano cewa lamarin ya faru ne da misalin ƙarfe 9 na daren Lahadi a yankin da ke kusa da filin jirgin sama na Kaduna. Wani mazaunin yankin ya ce mutane na cikin bikin Maulidi kawai sai jirgin saman ya jefo musu bam wanda ya yi sanadiyyar mutuwar mutane sama da 30 a wurin nan take. Wasu majiyoyi sun shaida wa wakilanmu cewa akwai yiwuwar hasarar rayuka ya ƙaru. Kwamishinan Tsaro da Harkokin Cikin Gida na Jihar Kaduna, Samuel Aruwan, ya tabbatar da faruwar lamarin, amma bai bayyana yawan waɗanda suka rasa rayukansu ba. Sai dai ya ce za su sanar da manema labarai abin da ya faru a wurin bayan sun yi taron gaggawa na Majalisar Tsaron Jihar. Wata zafaffar muhawara ta kaure a siyasar Najeriya kan ƙananan hukumomin da shugabanninsu ba zaɓaɓɓu ba ne, naɗin ne na gwamnonin jihohin ƙasar kawai. Lamarin ya biyo bayan ƙudurin da Majalisar Dattawan ƙasar ta amince da shi na yin kira ga Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya riƙe kuɗin ƙananan hukumomin da ba su da zaɓaɓɓun shugabanni har sai an yi zaɓe. A Najeriya dai an jima ana zargin wasu gwamnoni da shaƙe wuyan ƙananan hukumomin ƙasar da kuma karkatar da kuɗaɗensu zuwa wasu ɓangarori na daban. Dubban matasa ne suka fito kan tituna a jihar Jigawa don nuna rashin amincewarsu da abin da suka bayyana a matsayin rashin adalci a tsarin ɗaukar malamai aiki. Masu zanga-zangar sun yi zargin cewa jarabawar ɗaukar aiki da hukumar ilimi bai ɗaya ta jihar ke yi na hana su samun muƙamai. Hakan na zuwa ne bayan gwamnan jihar, Umar Namadi, ya amince da ɗaukar malamai 3,000 domin cike gibi da aka samu a faɗin jihar. Matasan sun taru ne a cibiyoyin jarabawar da hukumar kula da ilimin bai ɗaya ta ƙasa ta ware, inda suka bayyana takaicinsu a yayin zanga-zangar. A cewarsu, sun kasance suna aiki a ƙarƙashin shirin J-Teach a matsayin malamai na wucin gadi, kuma sun yi zargin shirin gwamnati na ɗaukar malaman dindindin yana cike da kurakurai. Yayin da wasu daga cikin malaman da suka gudanar da zanga-zangar suka yi ta nuna rashin amincewarsu da jarabawar, wasu kuma sun yi iƙirarin cin jarabawar. Sai dai gwamnatin jihar ta ce tana yin gwajin ne domin tabbatar da cancantar malaman da kuma inganta ɓangaren ilimi a jihar. Mai magana da yawun asusun kula da yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF, James Elder, ya ce akwai fargaba game da tsarin lugudan wutar da Isra'ila ke yi a kudancin Gaza. Ya ce ana samun tashin bam a kowane minti 10. Haɗarin da mutanen da ke cikin Gaza suke ciki a yanzu ya tsananta sosai, domin da damar jama'ar na rasa matsugunansu sakamakon hare-hare. James ya ce ya ga ana shigar da yara asibiti da yadda iyaye cikin mummunan raunuka ke ihu kan gadon marasa lafiya. Babu tsaro asibiti, babu tsaro a gidaje, kamar yadda ya shaida.
Al'ummar Venezuela sun kaɗa ƙuri'a da gagarumin rinjaye domin kafa sabuwar jiha a yankin da aka taƙaddama a kai, wanda ke da arzikin mai a maƙwabciyar ƙasar Guyana. Fiye da kashi 95 cikin ɗari na al'ummar ƙasar ne suka kaɗa ƙuri'ar. Venezuela ta ce dama yankin nata ne tun da ta samu 'yancin kai daga Sipaniya shekaru 200 da suka gabata. Guyana ma dai na iƙirarin cewa ita ma yankin nata ne tun ƙarni na 19. Duk wani yunƙuri na soji don ƙwace ikon yankin kan janyo Amurka ta sake ƙaƙabawa Venezuela takunkumi kan fitar da manta. Duka-duka labaran kenan, a madadin editan da ya tace labaran, Ashiru Lawal na Goma Ruwan Ɓaure, da kuma jami'in da ya tace labaran ta hanyar na'ura mai ƙwaƙwalwa, Nura Muhammad, da ma ɗaukacin ma'aikatan tashar Fara'a TV, Nafisa Ibrahim Hassan Gusau ke cewa da ku muni lafiya.